Goman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Yildiz, ɗan Turkish, shine ɗan wasa na farko a tarihi wanda ya fara cin ƙwallo a sabon tsarin kofin zakarun nahiyar Turai 2024-2025. Ɗan wasa Kylian Mbappe ya ci ƙwallonsa ta farko wa Real Madrid a kofin zakarun nahiyar Turai a wannan shekarar da muke ciki 2024-2025, kuma ya kasance ya shiga cikin sahun 'yan wasa goman farko wanda suka fi kowa yawan kwalakwalai a tarihin kofin zakarun nahiyar Turai. Dan wasa Harry Kane ya ci kwallaye guda huɗu a wasan da suka doka jiya a kofin zakarun nahiyar Turai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. A wasanni guda 50 da ya doka wa Bayern Munich, ya samu damar saka kwallaye guda 53, inda ya kasance ɗan wasa mafi yawan kwalakwalai a tarihin 'yan wasan Ingila a kofin zakarun nahiyar Turai sama da ɗan wasa Rooney. Dan wasa Harry Kane shine ya tafi da kyautar man of the match a wasan, haka zalika ya tafi da kwallonsa na kwallaye guda huɗu da ya samu damar sakawa a cikin zare. Sai ya kasance ya yi back to back hat-trick kamar yadda ya musu a gasar Bundesliga kafin kofin zakarun nahiyar Turai. Mai tsaron gida Courtois na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shi ya tafi da kyautar man of the match a kofin zakarun nahiyar Turai da suka gwabza jiya su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Stuttgart. Duba da irin rawar da ya taka da kuma saving ɗin da ya wajen ganin cewa ya dakatar ba a sa masa ƙwallo ba. Duk da wasan an ƙarisa ci 3-1, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta tafi maki 3. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Endrick ya samu damar cin ƙwallonsa ta farko a kofin zakarun nahiyar Turai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasansa na farko a filin wasa na Santiago Bernabeu. Haka zalika ya kasance ɗan wasa a tarihi mafi ƙarancin shekaru ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda ya ci musu ƙwallo a kofin zakarun nahiyar Turai. Endrick Felipe Moura de Sousa ya kasance ɗan wasan Real Madrid wanda a wasansa na farko a La Liga ya samu musu da ƙwallo, haka zalika a wasansa na farko a kofin zakarun nahiyar Turai ya samu musu da ƙwallo. Zuwa wannan lokacin a cikin jadawalin 'yan wasan da suke taka leda a ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Jiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a kofin zakarun nahiyar Turai suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan har gida a San Siro. Sai ya kasance nasara ta farko wa Arne Slot a matsayin mai horarwa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a kofin zakarun nahiyar Turai. Haka zalika ɗan wasa Van Dijk ya samu musu da ƙwallo ta biyu, wanda ya kasance ƙwallonsa ta uku a wasanni guda 50 da ya doka a kofin zakarun nahiyar Turai. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting CP ɗan asalin ƙasar Sweden Victor Gyökeres ya samar da ƙwallon farko a wasansa na farko a kofin zakarun nahiyar Turai Sporting Lisbon, inda ya kasance ƙwallo ta tara da assist guda uku a wannan kaka da muke ciki a wasanni guda bakwai da ya doka da Sporting. Dan wasa Olise ya samar da ƙwallon farko wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a wasansa na farko a kofin zakarun nahiyar Turai, kamar yadda ya samar musu da ƙwallon farko a wasansa na farko na Bundesliga bayan canza sheka daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa Tielemans shine tafi da kyautar man of match a kofin zakarun nahiyar Turai da suka gwabza jiya. Haka zalika shine wanda ya samar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ƙwallon farko bayan shekara 41 rabon da su samu damar zuwa kofin zakarun nahiyar Turai. Sannan kuma Aston Villa ta samu nasarar wasan farko a kofin zakarun nahiyar Turai bayan shekara 40. And lastly, bayan an tashi a wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid su da Stuttgart, dan wasa Rudiger ana yi wa Endrick interview, kawai sai ya leko gaban kyamara ya interrupting din interview nasu kawai saboda funus abubuwa nasa.